الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، 'yan uwa, manya-manyan malamai da shugabanni, bakinmu da 'yan gari duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana da muka zo taya ɗanmu kuma almajirinmu sabon shiga alaramma auren da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Lalle hakika dole mu gode wa Allah da Allah ya gwada mana haka. A wajen ɗaura aure ina faɗa makakansa, na ce ya ga auren jika saura na tattaba kunne in Allah ya yarda. Saboda muna fata Allah ya masa tsawon kwana, albarkacin 'ya'yan da ya bashi masu albarka da jikoki masu albarka. Saboda haka kai ɗanmu, muna maka addu'a kuma muna maka nasiha a rinka taka tsantsan, domin saboda in ka saba da gonan Alkur'ani, gonan mata tana da wahala, sai a hankali. Tunda akwai manya a kewaye da kai, muna kyautata zaton duk abin da ya faru, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za a samu mawarwara. Sannan shi Farfesa Mansur Isa Yelwa, wanda yana ɗaya daga cikin, to zan ce abokina ne ko ɗan uwana ne ko
Duka.
Ko ta wani waje ma to zai iya zama haka ne na ta wani waje. Shi ma ya furta da bakinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da shi tuntunin, kuma a zahirin gaskiya kafin mu haɗu da shi da mahaifinsa muka haɗu, saboda mahaifinsa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya a Izala, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari wajen tabbatar da sunna a jihar Bauchi. Kuma mahaifinsa har ya tsufa sosai yakan ɗauki littafi ya tafi gaban malami yana ɗaukan karatu. Saboda haka da mahaifinsa muka fara haɗuwa, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya jono shi daga baya, kuma har ya kasance mun zo mun yi aiki waje guda. Hasali ma Farfesa Mansur Isa Yelwa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka matsa suka kuma taimaka mini na tafi karatu a ƙasar Malaysia, inda na je na yi PhD dina. Shi babban mai gidanmu Dr. DC na ya yi ta ƙoƙari a jami'ar Ɗan Fodiyo na Sokoto har sau biyu, amma kuma sai Allah ta'ala bai kaddara mun samu shiga muka yi PhD a Islamic Studies a jami'ar Ɗan Fodiyo ba. To da yake lokacin Farfesa Mansur yana can, Dr. DC na yana Sokoto, to sai na samu kaina a tsakani da na samu na Malaysia, shi kenan kawai sai akwai ɗaya mai gidan nawa ma, Dr. Amir Dauda, shi ne wanda da muka je Farfesa Mansur sai ya ce to shi kenan ga dokta nan, bari mu haɗa ku. Sai kasance shi mai anguwanmu na ainihin wajen cikin makaranta IIUM ko IIUA ne ko na fara mantawa. To saboda haka wannan tarayya tarayya ce ta tuntunin, kuma tarayya ce ta amana, tarayya ce ta musulunci, wanda muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mana haka har ya zuwa ranar da za mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kai sabon shiga, duk da kasancewa alaramma ne, za mu girmama ka ta ɓangaren ka haddace Kur'ani, amma ka san su mata ba ruwansu da wanda ya hadda da wanda bai yi ba.
Idan bai bi a hankali ba, to ko ka hada da la haula, to sai ka hada da addu'a. To muna addu'a Allah ta'ala ya taimake ka wajen riƙa gida, kuma Allah ya sa a samu zuriya masu albarka wanda za a samu jigajigai manya-manyan alarammomi waɗanda za su kasance jagorori a ɓangarorin addini daban-daban. A nan ya kamata in dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da yake bakin mu da suka zo, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna jin daɗi yadda ake zuwa daga ƙasashe daban-daban da jihohi daban-daban. Kamata yi a ce duk bayan wata 2 ko wata 3 a ƙirƙiro wani abu waɗanda za mu samu manya-manyan malamai daga ƙasashe daban-daban da jihohi daban-daban suna halartar Bauchi. Gaskiya muna jin daɗi kamar yadda ka ga waɗannan mutane sun taru a nan, to waɗanda suke sauraro suke ganin ku ta ainihin kafan na'uran zamani online suna da yawa, kuma mutane da yawa suna bayyana farin cikinsu da jin daɗi. Saboda haka kamar yadda ka zo lafiya, Allah ya mayar da ku gidajenku lafiya, kuma Allah ta'ala ya saka muku da alheri bisa wannan ‘yan uwantaka ta musulunci. Saboda haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.